Nan gaba kaɗan daga farkon shekara mai zuwa, shiga cikin tsakiyar Manhattan na birnin New York na nan Amurka da mota zai yi tsada sosai, lokacin da za a fara aiki da sabon tsarin biyan kuɗi na rage cunkoson ababen hawa a cikin birnin. Matakin da zai iya sa matafiya su koma amfani da motocin bas da jiragen ƙasa. Ga rahoton Aran Ranin.
Cunkoso ne sosai na ababen hawa. Birnin New York na fuskantar matsanancin cunkoson ababen hawa, inda motoci kusan 700,000 ke shiga yankin Manhattan a kullum. Amma ana iya samun sassauci nan ba da jimawa ba ta hanyar wani sabon tsari wanda zai caji mafi yawan direbobi har dala 23 don shiga wannan yankin. Ba abin mamaki ba ne cewa mazauna New York da sauran mutane suna da mabambantan ra'ayoyi game da wannan sauyi mai zuwa.
I drive into the city every day. I already pay a toll for
Ina shiga cikin birnin kowace rana. A yanzu haka ma ina biyan kuɗin dalar Amurka 19 daga cikin jihar Jersey. Don haka zai zama dala 42 idan zan je aiki kowace rana. Shin wa zai iya biyan haka?
If this encourages public transportation and
Idan har wannan zai ƙarfafa tsarin sufurin al'umma da yunƙurin tasirin yanayi, ina tsammanin a nan ne ya kamata mu yi tunani.
A lot of money to spend to
Za a kashe kuɗaɗe masu yawa don shiga cikin birnin, amma ina tsammanin akwai wasu zaɓuɓɓuka. Kuna iya ɗaukar jirgin ƙarƙashin ƙasa, kuna iya ɗaukar bas, kuna iya yin wasu abubuwa don gujewa ƙarin cajin kuɗin. A cewar masana, ana sa ran sabon harajin cunkoso zai rage zirga-zirgar motoci da kusan kashi 20 cikin ɗari. Za a bayar da waɗannan kuɗaɗe da aka tara ne wajen inganta tsarin sufurin al'umma a cikin birnin. Gwamnan New York Kathy Hochul ta yi imanin cewa idan aka aiwatar da waɗannan sabbin manufofi, ba wai kawai za su inganta tsaro a kan tituna ba, za kuma su taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da gurɓataccen iska.
And think about the pedestrians just trying to get around, the bicyclists, the delivery people.
Ka yi tunanin masu tafiya a ƙasa, daga mai keke da mutanen da ke isar da saƙonni.
It is dangerous for them. But all this concentrated activity, vehicles sitting there idly because they cannot move, and our buses that are not moving, is also creating all this exhaust and emissions that our people are breathing.
Wannan hatsari ne a gare su. Amma duk wannan aiki da aka tattara, motoci da ke ajiye a wurin suna zaman banza saboda ba sa iya motsi, sannan da motocin bas da ba sa motsi, su ma suna haifar da gurbataccen hayaƙin da mutane ke shaƙa. A cewar wakilin New York Ritchie Torres, kimanin dala biliyan 1 da wannan harajin cunkoson zai samar a shekara ga Hukumar Kula da Sufuri ta New York za ta iya inganta rayuwar mazauna gundumar sosai.
I represent one of the poorest congressional districts in America, where my residents depend heavily on the public transit system.
Ina wakiltar ɗaya daga cikin gundumomin majalisar mafi talauci a Amurka, inda mazauna yankin suka dogara da tsarin sufuri na gwamnati.
New York City is only as strong as its public transit system, and congestion pricing will save public transit for the next generation.
Ƙarfin New York ya dogara ne da tsarin zirga-zirgar jama'a, kuma harajin cunkoson zai ceci zirga-zirgar zuri'ar masu zuwa. Duk da samun karɓuwa da ya yi a cikin birnin New York, sabon tsarin harajin ba zai sami karɓuwa ba daga mazauna New Jersey.
I think the most important part to understand about congestion pricing is the impact that it has on New Jersey commuters financially.
Don haka, ina tsammanin mafi mahimmancin ɓangaren da za a fahimta game da farashin cunkoso shi ne tasirin da yake da shi ga masu zirga-zirgar New Jersey a fannin kuɗi.
The problem with this tax is it discourages people from coming into New York at a time when New York should be encouraging them to come into New York.
Matsalar wannan haraji ita ce cewa zai hana mutane zuwa New York a lokacin da ya kamata a ce New York ta ba mutane ƙwarin gwiwa su shigo New York.
And so you hurt not only New Jerseyans, but New York businesses when you impose a tax like this. This is just a cash grab to let New Jersey commuters pay for New York infrastructure improvements.
Don haka, sanya irin wannan harajin, kuna cutar da ba kawai mazauna New Jersey ba, har da kasuwancin New York lokacin da kuka sa. Wannan tsabar kuɗi ce kawai da masu zirga-zirga New Jersey za su biya don inganta abubuwan more rayuwa na New York. Yayin da Amurka ke fara tsarinta na farko a harajin cunkoso, manyan birane da suka haɗa da London, Stockholm, Milan da Singapore sun sami raguwar zirga-zirgar ababen hawa bayan kafa irin wannan tsarin harajin cunkoso. Bincike ya nuna cewa a wasu daga cikin waɗannan garuruwan an samu raguwar cunkoson zirga-zirgar motoci tare da ƙaruwar bin wasu hanyoyin zirga-zirgar ababen hawa.